La yuqalu bin nawmi asra, ba inda za a ce Isra'i tafiya tafiya a cikin bacci ce mana. Da kuma wajen fitnatin linnas ya yi yana ƙarfafa annahu cewa shi ruwa ainihin ganin ido ne, dai ganin mafarki ne kika kawo fitina ba. Kan gashi na yi mafarki na samu kuɗi, to ka samu kuɗi ne? Na yi mafarki na shiga wani gida an ce nawa ne babba, kowa ma yana yin wannan. In ka ta yi gari ka ce ka jiya na sha mafarki, wallahi na yi mafarki ina da kuɗi kaza, iyaka maka dariya. To ai ba zai zama fitina ba, inda ba dun annabi ya ce da jikinsa aka tafi da shi ba, da bai zama fitina ba. Mishazin wa isra'u mishazin iz laysa min amri bi fitnatin, ba wani fitina a cikin mafarki. Wala yukazzu biha ahadun, ba mai kare ta mafarki, li anna kulla wahidin yara misala zalika fi manami, kowa ma yana ganin irin wannan a baccinsa. Min alkauni, daga cikin halittu, fi sa'atin, a cikin sa'a guda ɗaya, fi aqdarin, a nahiyoyi mabambanta. Ala annal mufassirina, masu fassara, kadi talabu, sun saba, fi hadhihi al-ayati, a cikin wannan aya, fa zawa ba'dhum, sashi su ya tafi ila annaha, cewa ita, cewa wa ma ja'alna ru'yata allati aynaka, ai ta sauka ne a cikin kissan Hudaybiya, ba akan maganar Isra'ila ba. Wa ma waqa, da abin da ya auku, fi nufusin nasu, a rayukan mutane, min zalika. Wakila an ci gairu hada wani wannan. Wa ma fi qawli, amma faɗin su, innahu qad sammaha fil hadisi manama, ya ambaci Isra'il a cikin bacci, ce baina ana na'im, cewa da ya haka fi qawlihi fi hadisin akhar bainan na'im wa yaqzan. Wa qawlu, da faɗin sa, aidan huwa wa na'imun, yana bacci. Wa qawlu, da faɗin sa, sun masai kansu na falka. Duk wannan ba hujja a ciki a ce wannan zai zama dalilin ba da jikin sa aka tafi shi. Idan ya kana haka min yana yiwa anna awwala wusulil malaki, farkon saduwan mala'ika da ya zo wajen annabi, huwa na'imun, yana bacci. Lokacin da ya zo yana bacci, ba ya falka ba. To wannan cewa baina ana na'imun nan ba zai zama hujja cewa ba da jikin shi aka yi ba. Awwal hamlihi, ko farkon ɗaukansa, wal isra'u, isra'i, wa huwa na'im, wa laysa bil hadisi annahu kana na'im, ba a cikin baccin a farkon magana da ya ce bainan alayi, amma maganar cewa annabi da ni ce na bacci ba a cikin kisa kullu ya duku. Illa ma yadullu alaihi, sai abin da yake nuni, an qawlu, faɗinsa, sun masa kazo na farka, wa ana fil masjid al Haram, na masallaci mai alfarma. Fala Allah, watakila faɗinsa isa ya gasu, yani asbatu, na waye gari, a wasu su bi naumin ahara, ko na barka cikin wani bacci, ba da wasulihi, bayan saduwarsa ɗakinsa. Wa yadullu alaihi anna masarahu lam yakun tula layli. Wannan kuma ya nuni cewa Isra'ila da annabi ne ba wai tun farkon dare ba ƙarshe ba ne. Inna ma kana, ya kasance da fi bani ya ce ɗan lokacin barci, kila ma bai wuce sa'a ɗaya ko sa'a biyu ba. Allah ta iya abin da ya gada. Wa qad yakunu qawlu, faɗin sa, isa ya kansu na farkawa na fil masjidil haram, lima kana umruhu min ajaib na lima kana abin da ya kasance amruhu min ajaib, na ba mamakin ma dala abin da ya tsinkaya, min malakutin samawati, mulkin sammai da ƙasa. Wa khamara, ya gaurayi, baɗinahu, baɗininsa, min mushahadatil malayil ala, na abin da ya gani na jama'an sama. Wa ma ra'a, da abin da ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga ayoyin ubangijinsa babba. Falam yastafaq, bai falka ba. Wa yajibu, ya komo, ila halin, zuwa halin bashariya, wato bai dawo halin bashariya ba, illa huwa fil masjidil haram. Wani lokaci kan ga wani ba har ka nemo ce ka zama kaman ba kai ba, sai hankalinka ya dawo jikinka sannan ka farka. To yana yiwa lokacin da manzon Allah ya ga irin mala'iku da irin kuduran Allah da sauransu, ya fita hayyacinsa, bai hankalinsa bai dawo da shi ba sai da dawo masjidil haram. Wajen salisu, fuska na uku, an yakuna naumu, baccin manzon Allah wasiƙa.